To wal Baqillani, shi wannan Baqillani ai mun karanta tarihin sa ko? Ba mun san shi ba? Baqillani halifan Ash'ari shine malamin da ake buga misali da shi. An ce wato bayan rasuwar Ash'ari ba malamin da ya zama shauka a cikin makogaran yan bid'a irinsa. Ka je yan bid'a zamanin ba. Bid'a zama shekara 1100 da wani abu. To wannan zamanin abin da ake kiransa yan bid'a shine aka ɗauko aka ɗora sufaye. Da an ba ana magana bid'a suka ce ga su. Bayan ku asalin bid'a ga su can, su ne mujassimawa, an gane ko? Su ne murji'awa, su ne jabariyawa, su ne rafidawa, an gane ko? Nasibawa, duk wayannan su ake kiransu yan bid'a. Amma yanzu zaka ɗauko zaka juya zaka ce a duk wanda gan shi da carbi yan bid'a, wazifa bid'a, zikirin safe, zikirin yamma bid'a, an gane ko? Yawwa, yin maulidi bid'a, duk wani abu sai a ɗauko za ce wannan duk shine bid'a. Wannan kuskure ne kuwa. Ba wani sai dai addu'a kawai. Eh, yau da waccan shi Baƙillani a lokacin shine ya zamanto shajar fi hulukil mubtadi'a. An ce lokacin da wato Baƙillani a wata rana ya taɓa zuwa, da yake idan Ash'ari haka idan za shi abubuwa sun mai yawa sai tura shi a je a zauna a tattauna. Idan aka tattauna to an ce ba a taɓa samun mutum mai ƙwarin hadda kamar Baƙillani ba. Ba a taɓa samun mutum, an ce duk malamai sukan ciro bayanansu a cikin littattafai, amma ban da Baƙillani. Shi Baƙillani idan dare i tawada kawai yake ɗauka da alƙalami sai ta zuba. Yana da littafi juzu'i manya-manya da ya akan intisarul Qur'an, saboda dadimar da 'yan shi'a suka kai Qur'ani a wannan lokaci, ya rubutu na musamman mai warkarwa game da abin da ya shafi Alƙur'ani. To Baƙillani wata rana ya zo zai shigo wajen mutanen, sai suka ce kai uskutu faqad ja'akum shaytan, ku shiru ga shaytan nan ya zo muku. To sai Allah ya ɗauki wannan magana sai a kunnen Baƙillani. Baƙillani ko ya shiga ya ce assalamu ala man ittaba al-huda. Bayan ya zauna sai ce alamtar anna arsalna shayadina ala al-kafirina ta'uzzuhum azza. Yace fa in kuntu shaytan fa antum kuffar kenan. Suke ba su amsa su cewa idan sun ce masa, tunda sun ce ja'u kuma shaytan, to ga amsa nan. Allah ya bashi ƙwarin hadda sosai da kuma wato ina da badiha. Shi badiha shine ba da amsa a take ba tare da bincike ko tunani ba, kana tambaya a baka amsa kai ne. To Allah ya bashi irin wannan abubuwan da yawa, ya kuma bashi ilhamomi kala-kala. Shine wanda lokacin da aka zo a wato wani banasari Kirista ya zo ya samu Baƙillani a wulaƙance, bai san Baƙillani ba. Isha Baƙillani ya ce dama kai ne malamin da ake cewa babban malamin da na musulunci, kai ne a addininku ne ba aka ce mata annabinku ana zarginta ko? Wai hadisul ifki ke bala an gani na Aisha. Sai ce to tambaya kake yi in baka amsa ko me? Ce eh, ba na amsa. Sai ce to in baka a ilmance ko in baka a hankalce? Sai ce ba na hankalce. Sai ce ai matan guda biyu ne, akwai matar annabinmu, akwai babar annabinku, duka an yi zargi a kansu. Sai aka yi dace mu matar annabinmu ba ta haihu ba, kai kuma babar annabinku su ta haifi annabinku. Haka magana ta yi zafi. Sai ce a to a yi shiru a ban magana ba na ilmanci. Sai ce to Allah ya kuɓutar da su. To a ilmance kenan, in a ilmance ne duka Allah ya kuɓutar da su, saboda haka ba wani rikici a kai. To tun daga nan wannan banasari bai ƙara kallon Baƙillani sai cikin girmamawa. To Allah ya bashi irin wannan badiha din da yawa. An yi tattaunawa da shi, kuma wata rana ya zo wani sarki da sai an zo an durƙusa an masa ruku'u tukunna ko an masa sujjada, ya tura a kira Baƙillani. Sai aka ce masa an wannan malamin a cikin musulman ma daban ne, wannan duk abin da ake da ya zo miƙa maka hannu zai, saboda haka wallahi wulaƙanta ka zai a cikin al'ummarka. Sai ce a ku ƙyale shi, in sarkin zan masa yadda in ya zo dole sai ya durƙusa ya gaishe ni, dole sai in ma bai sujjada ba sai ya min ruku'u. Sai aka ce to ya za a yi? Ce akwai ƙofar nan wadda ta tsoho ƙofa ce, ce idan an zo Sunkuyawa dole za a yi. Ni nan je in sa kujera ta a daidai gurin. Kaga ko ya so ko ya ƙi, yadda ya shigo a durƙushe ba wanda zai ido bi da shi sai ni. Kaga dai bai so ba ya durƙusa mu. Shikenan aka za sa kujerar sarki ta kalli wannan ƙofa. Aka ce Baƙillani ya shigo ta nan wajen. Baƙillani na zuwa da ya kalli ƙofa ya ce to babu shakka nan akwai da sisa ta wannan abin da aka yi. Kawai sai juya baya, sai shigo ta baya mala. To kaga sarki da yake jira zo a yi masa ruku'u, sai ga an juyo masa ta baya, a kaga wulakanci ya ƙare a wajen abin da aka yi wa sarki. To Allah ya bashi irin wayannan abubuwan da yawa, Baƙillani da zantuka masu ƙarfi cikin abubuwan da suka shafi abin da ya shafi wannan karatu.